لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 26 ga watan 5, shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da 12 ga watan 2, shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na uku, kuma za mu tashi ne akan aya ta 17 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahfi, wanda muna cikin tsakiyar kissar Ashabul Kahf da Allah madaukin sarki ya ba da labari. Su za mu ji yau me za mu dora akan abin da muka fara faɗa. Fara ba bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Na'am.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Allah madaukakin sarki yana ba da labari waɗannan mutane sun shiga cikin wannan kogo, sun wato kamar yadda Allah ba da labari a satin da ya wuce, ya kwantar da su suna wani bacci mai tsawo na shekara 309. Ya ce a wannan yanayi, wa tara shamsa idza tala'at tazawaru ko tazawaru an kafihim ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال. Yace zaka ga rana, shine watar shams. Wannan yana bayani ne dangane da halin su a lokacin da suke cikin wannan kogo. Watar shamsa wal khitabu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma li kulli ahadin, kowane mutum ma wanda yake yana sauraron kissa din. Zaka ga ainihin wato rana tazawaru an kafihim, idan ta zo sai ta rinka kaucewa. Ya kamata ranar ta shiga kogon ta buge su a lokacin da suke kwance ɗin nan, amma duk ranar da Allah ya fitar da rana, inuwa tana wucewa, to idan ta zo daidai kansu kawai sai Allah ya kautar da rana, rana ba ta taɓa su. Shine tazawaru an kafihim. Subhanallah, wata ƙudura ta Ubangiji kenan tabaraka wa ta'ala. Ma'ana za ga tana kaucewa, shi yasa amfani da tazawaru. A larabci akan ce zara fulanan fulanun sadiqahu, wani ya kai ziyara ake cewa, amma asalin ziyara tana nufin almailu. Zara fulanun sadiqahu ai ana nufin mala ila sadiqi, mala ilaihi. Shi yasa ake cewa shahadatu zu, shaidar kaucewa. Wa tara shams idza tala tazawaru, tazawaru yani tamilu, tana kaucewa wato daga ainihin wannan kogo din. A wannan lafazi na tazawaru akwai kira'o'i kamar haka. Kira'ar Ibnu Amir ya karanta da tazwaru bizinati tahmaru, ko kuma tazwaddu, kamar yadda zaka ce tahmarru. Wa tara shams Idza tala'at tazwarru mai kwanta zawaru. Anan Hafsu ya ce tazawaru. Mutanen Kufa, Asim da Hamza da Kisa'i sun karanta tazawaru bi fathil azzai, da Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr su kuma sun karanta tazawaru, tazawaru. Duk wannan kira'o'i ne bi tashdidi zai kenan. Asalinsa ta tazawaru ne, sai aka cire ɗayan daga cikin ta'un ɗin takfifan. Wa tara shamsa idza tala'at tazawaru an kafihim dhata al-yamin, tana kaucewa daga wannan kogon nasu sai ta riƙa komawa zata al-yamin, wato ɓangaren dama. Idza tala'at wa idza gharabat taqriduhum dhata shimal, idan kuma ranar ta zo ainihin faɗuwa shine wa idza gharabat, daga ghurubu shamsi ne, idan ta zo za ta faɗi taqriduhum sai ta tsallake su. Taqriduhum daidai yake da taqta'uhum wa tatajawazuhum wa tatrukuhum, sai ta tsallake su, ba ta bugar su a fitowarta, ba ta shafar su. Sannan idan ta zo faɗuwa ma ba ta taɓa su. Shine taqriduhum zata shimali wa hum fi fajwatin minhu, alhali su ɗin nan suna cikin wannan kogo, suna wuri mai faɗi yalwatacce. Karka ɗauka a ƙuntace suke a cikin kogon, wuri ne mai faɗi da ya kamata rana ta taɓa wurin. Amma abin mamaki, idan ranar ta zo sai ta tsallake. Hanyar rana ce, amma kuma Allah ya hana ta ta wuce. Mana kai mai karatu ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idan ka gansu a cikin wannan yanayi, idan rana ta fito ba ta taɓa su, sai ta kauce ta ɓangaren dama. Idan ta zo faɗuwa, taraha inda gurubiha tamilu anhum kadhalika, haka kuma sai ta kaucewa. Fa hiya fil halataini la tasilu ilayhim, lokacin fitowarta ba ta taɓa su, lokacin da za ta faɗi ma ba ta taɓa su. Wannan himaya ne min Allah, kariya ne Allah ya bayar daga gare shi don ya nuna cewa waɗannan mutane waliyai ne. Ya yi wannan ne hatta la tuzihim bi harriha, kada ranar nan ta cutar da su da ainihin wato zafinta, kar ta cutar da su, don in rana tana bugan abu ya ɗebi shekaru yana canja launi. So ita ma in ta buge su suka daku za su canja launin su zuwa wani lokaci. Sannan kuma rana yawan dukansu da za ta yi zai sa suturarsu ya riɓe, suturarsu ta lalace, kuma ga shi za su yi shekaru masu yawa. To so ake in sun tashi bayan shekara 300 nan su gaba abin da ya canja. Allahu akbar. Wa hum fi fajwatin minhu, suna cikin wato wuri yalwatacce a cikin wato wannan kogo. Malaman tafsiri suka ce suna tsakiya. Alfajwa a larabci ana nufin almakanul muttasi, wuri mai faɗi, wuri mai yalwa. Shi yasa an ciro shi ne daga faja. Dan an ce faja ana nufin nisanta tsakanin abu kaza da kaza. Shi yasa ake cewa rajulun afja wa imra'atun fajwa, mutumin da yake da faɗi da rata tsakanin cinyoyinsa guda biyu akan ce da shi rajulun afja ko imra'atun fajwa. Malaman tafsiri suna da maganganu da yawa akan tafsirin wannan gaba. Wa tara shamsa idza tala'at tazawaru ko tazawaru ko tazwarru an kafihim zata al-yamin wa idza gharabat taqriduhum zata shimali wa hum fi fajwatin minhu. Suna da maganganu da yawa kamar ƙarshe Allah ya ce zalika min ayati Allah, wannan yana daga cikin ayoyin Allah abin da ake maka bayani. Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, wanda Allah ya shirya da shi to shine shiryayye. Wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida, wanda ya bata to ba za ka taɓa samun wani majibincin al'amari da zai shirya da shi ba. Malaman tafsiri wajen fassara wannan aya sun yi maganganu kamar yadda Imam Razi ya kawo su a taƙaice. Yace suna da ɗaulani. Wasu suka ce ƙofar wannan kogo Buɗe yake ta ɓangaren hagu, ma'ana ƙofar kogon ta ɓangaren hagun ɗin kogon a buɗe take. Idan rana ta keto, to sai ta zama tana daman kogon. To kenan tun da ƙofar kogon a hannun hagun take, to rana in ta zo tana bugan dama, to kenan rana ba za ta shiga cikin kogon ba. Idan kuma ta dawo faɗuwa, sai ta dawo wato ta ɓangaren hagun ɗinsa. Hasken ranar baya iya ƙarisawa ya isa cikin kogon can tsakiya, tunda wun fi fajwatin min a can suke, ba sa iya, ranar haskenta baya iya riskansu, tunda misalin rana ce ta zo za ta faɗi, to ƙarfinta bai kai ta riske su ba. To sai kawai a rinka ba su iska mai daɗi wanda za ta rinka shigansu. Wannan ra'ayi na farko kenan. Idan kun lura a wannan bayanin, kenan ana nuna yanayin ginin kogon ne ya sa ranar ba ta taɓa su. Haka ne? Tafsiri na biyu suka ce a'a, gaskiya ba haka ba ne. Abin da ake nufi, idan Allah ya fitar da ranar sai ya hana ta ta taɓa su ne. Tsabar wato wata karama ce da Ubangiji ya musu. Ga ranar ya kamata ta taɓa su, amma in ta zo sai ta kauce. Idan ta fito, idan ta zo faɗuwa ma Allah sai ya hana ta ta taɓa su. Wannan wani abu ne khariq lil ada, wani abu ne wanda yake is abnormal, ba abu ne da aka saba ba, ya saba wa al'ada. Wannan karama ce azima khassallahu biha ashabal kahfi, wanda Allah ya keɓance wato waɗannan mutane samari da suke cikin wannan kogo. Haka Fakhruddin Razi ya faɗa a cikin wato tafsirinsa. To kun ga a nan gurin in kun lura da ra'ayukan nan guda biyu, kamar wannan na biyun shine yafi, dan a ciki kaga a ƙarshe ce zalika min ayatillah, hana ranan nan ta taɓa su, duk da ya kamata ta taɓa su, yana daga cikin ajaibin Ubangiji, yana daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ga dama. Shi yasa ya ce zalika min ayatillah ko? Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna faɗa cewa kin taɓa sunan da rana ta yi ba wai ginin kogon ne ko kuma yanayin yadda kogon wato yake ba, a'a, tsabar kudurar Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala, kuma ya cancanci ya aikata haka dan ya nuna walittakan waɗannan. Ai zalika allazi fa'alna ma'ahum min ayatina, wannan abin da muka aikata musu yana daga cikin ayoyin mu, addala ala qudratina al-bahira, ayoyin mu da suke nuni akan wato ikon mu bayyanannen iko mai ƙarfi, ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, wa iradatuna allati la ya'jizuha shay, da kuma nufin mu da ba abin da yake gagara ainihin wato baya gagara. To shine Allah ce man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, duk wanda Allah ya shirya da shi shine shiryayye, wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida, duk wanda ya bata kuma ba za ka taɓa samun wali majibinci al'amari da zai shirya da shi ba. Wanda Allah ya shirya da shi hanya ta gaskiya, ya waffaka shi ila sawabi, to wannan shine daidaitacce shiryatacce. Wanda Allah ya bashi rayuwa akan addini, wanda Allah ya ɗora shi akan hanyar gaskiya, wanda Allah ya ɗora shi akan biyayya gare shi, to wannan shine shiryayye, shine alfa'izu bil hazzil awfari fi darain, wanda yake mai rabauta da babban rabo a cikin gidajen nan guda biyu. Wa man yudlilhu Allah, wanda kuma Allah ya batar da shi an tariqil mustaqim, daga hanya ta daidai, to wannan falan tajida lahu, ya kai Muhammadu, ba za ka taɓa sama masa ba nasiran yansuru, wani mai taimako da zai taimake shi, wa murshidan yurshiduhu ila tariqil haqqi, ba za ka taɓa samun kuma mai nuni da zai nuna masa hanya ta gaskiya ba. Daidai yake da faɗin sa man yahdillahu wa huwa al-muhtad wa man yudlil fa ulaika humul khasirun, da kuma faɗin sa wa man yahdillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajid lahum awliya'a min dunihi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ayoyi na gaba ya kama ya mana bayani Wato zai nuna mana wani abun mamaki da ya samu waɗannan samari matasa, sai yake cewa
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود.
Haka.
ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Allah ya ce wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud. Wa tahsabuhum, idan ka gansu zaka tsammance su ayqaz, kamar a farke suke. In ka gansu suna kwance a kogon nan kamar ba bacci suke yi ba. Amma Allah ya ce wa hum ruqud, alhali kuma bacci suke. Alhusban a larabci yana nufin azzannu. Alhusban huna bi ma'ana dhann. Sannan aiqaf shi kuma abin da yake nufi jam'i ne na yaqif, ma'ana ziddun na'im. Ar-ruqud jam'i ne na ar-raqid, abin da ake nufi an-na'im. Da ar-raqidu da an-na'imu shay'un wahid, duk abu ne guda ɗaya. Kenan wata zunnuhum, zaka zace su kai mai karatu ko Annabi sallallahu alaihi wasallam inda shi ake magana. A ido in ka gansu aiqadan muntabihin, a farke suke, idan su gwara-gwara. Wal halu annahum ruqud, alhali kuma bacci suke. To ya za a yi haka? Malamai suka ce sababin wannan zato shine dole ka zaci haka, saboda su waɗannan samari na Ashabul Kahfi gashi an ce an kwantar da su suna bacci ne, amma idan su a buɗe yake, su baccin su idan a buɗe yake, rangadau garau idan a buɗe yake, suna ma juya idan dama da hagu. Shi yasa Allah ce wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal, kuma har juyi suna yi gaba ɗayan su, suna ta bacci ga idan a buɗe, amma kuma sai ga mutum ya juya ɓangaren dama ya kuma juyawa ɓangaren. Shine wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali. Wa nuqallibuhum din yana nufin wa nuharrikuhum, muna motsa su inji Allah, ɓangaren daman su da ɓangaren hagun su. Wai kun san me hikima? Allahu akbar. Tsabar kula ne da gangan jikin, saboda kar su daɗe a kwance a nan ɗin gara ta zo ta ci jikin, ko wani abinci ya ci jikin, shi yasa ake ana juya su. Ko tsire ne in ka ɗora shi a wuri guda baka juya shi ba akwai matsala, ko ba ka ba ne? Shi yasa za ka ana yi ana ne ana juya shi. To su ma da Allah ya kwantar da su ɗin dan saboda kar ma su cutu da kwanciya ta ɓangare guda, sannan kada ƙasa ta cinye ɓangaren guda. Ita kanta ƙasar in ta ga an daɗe an yi shekaru an ɗau lokaci ba a yi fara cin jikin za ta yi. To shi ne sai Allah musu hikima sai yake mai yake juya su, wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimal, yana jujjuya gangan jikinsu dan ya kula da gangan jikin. To sau nawa aka jujjuya? Allahu a'lam. Allah kaɗa shekara 309. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. Shekara 309, kai ka isa ka ce sau nawa aka juya su? Malaman tafsiri wasu sun yi ta ƙoƙari ana ta shigo da wasu maganganu a ce ai kaza ne, duk bai tabbata ba. Yawwa, bai tabbata ba. Ba abin da za a faɗa sai abin da ya zo da nakali sahihi. Shi yasa duk ingantattun littafan tafsiri za ka ba su rinka ambatan wannan sau nawa aka jujjuya su ba. To ba ma wannan ba kar makalla. Wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasid. Suna cikin wannan kogo, ga kuma shi kare karen sunan ya shimfiɗe hannayensu bil wasid a gindin ƙofar kogon. Me haka? Wai dan idan wani ya zo wucewa ya ga kamar karen gadin su yake. Ɗabi'a da al'adar kare in ya kwanta dama yana miƙe mai Yana shimfiɗe hannunsa ne haka, ya zauna kamar gadi yake. Akwai abin mamaki a cikin wannan kalmar alwasid. Abin da ake nufi gefen kogon, kusa da ainihin ƙofar kogon, ko kuma ma wasu na cewa alwasid ana nufin shi ƙofar ce ta kogon. Wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasid, karansu ya shimfiɗa zira'insa guda biyu bil wasid a bakin ƙofar kogon. Abun mamaki, ashe suna tafiya tare da karansu kenan ko? Ya miƙe tafin hannayensa da ƙafafuwansa, ya kwanta ya miƙe hannayensa. To shi ma nan malaman tafsiri wasu a wasu takaddun yuhawiluna an yadhkuru ismal kalb, suna ambatan sunan karen. Hada la asla lahu, ba shi da asali, ba shi da tushe, ba wanda ya faɗa. Annabi bai faɗi sunan karen ba, kamar yadda ake faɗa ai ga kalan karen Ashabul Kahfi, launinsa kaza, a'a mai kaza ne, mai kaza. Duk wani malamin tafsiri da kaji yana ta tsawaita harshe yana wannan surutan, ba su da asali, maganganu ne wanda ba a faɗe su ba. So ba kar Allah kawai cewa ya kare shikenan kawai, kuma kai ka san kare, to kare ne kawai. Kuma ba damuwa aka yi ka san baki ne ko ja ko gajere ko mahaukacin kare ko lafiyayyen kare ba, ba wanda ya ce maka wannan. An fahimci wannan? Allah ya daɗe cewa law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firara. Da za ka leƙa su samarin nan da suke kwance a cikin wannan kogo shekara 300 da wani abu kana kallon su, law ittala'ta daga ittila'i ne, da za ka leƙa su lawallaita minhum firara, wallahi sai ka ruga da gudu saboda yadda za ka gan su din. Abun zai baka mamaki. Wala muli'ata minhum ru'ba, kuma sai an cika ka da tsoro daga gare su. Saboda gaskiya a ce mutum shekara 300 yana kwance bai tashi, wani irin bacci ne wannan? Kuma ka ga idansa gwara-gwara yana kallon ka, ai dole ka ruga da gudu. A to shine Allah ya ba mu labari akan wannan. Malamai Allah musu rahama suna faɗa cewa akwai hukunce-hukunce a cikin wannan aya. Yanzu a cikin wannan aya ɗin in kun lura akwai abubuwa da yawa. Wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimali wa hum wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasidi law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulaita minhum ru'ba. Abubuwa ne kamar haka. Tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud abu ɗaya. Wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimali abu na biyu. Wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasidi abu na uku. Law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulaita minhum ru'ba abu na huɗu. Akwai hikimomi kamar haka. Abu na farko, wannan ayar tana nuna mana yana da kyau bayan mu'jizozin da Allah ya nuna da ƙarfin mulkinsa da ya nuna, to yana nuna mana muhimmancin abokantaka da mutumin kirki. Suhbatul akhyar min fawaid al-aya tadullu ala ahammiyati suhbatul akhyar, suhbatus salihin. Ka rinka abokantaka da mutanen kirki. Waye zai gaya mun ta ina za mu fidda wannan a cikin aya? Zan ba da littafi sadaka fi sabilillah. A ina za mu gane muhimmancin yin aboki da mutumin kirki a cikin aya? Na'am. Ban ji ba. Eh? An yi maganar kare ba a la'ance shi ba. Kamar ya an yi maganar kare ba a la'ance shi ba. Tun daga kare kayan banza ne ko? Amma yau kare ba a tsine masa ba. Ku ce Allahu Akbar. Kai ma karo naka. Na'am, alaikum salam. Mumtaz. Dan ya nuna mana cewa zama da mutanen kirki yana da muhimmanci. Ka duba Allah ya ambaci kare, duba kazantar kare, amma tunda yana tare da matasa masu aƙida na tauhidi har ya samu gindin zama, aka ambace shi a layin mutanen kirki kuma ba a soke shi ba.
Sai me? To akwai littafi guda nawa kenan? Kar ka maimaita abin da suka faɗa. Na'am.
Su ɗin gaba ɗaya tun asalin su da suka baro wannan garin wanda ake shirka.
Na'am. Eh, tun asali da suka baro wannan gari da ake shirka, suka keɓance kansu a cikin wannan kogo. Sun abokanci junansu don su mutanen kirki ne, Allah ya ambace su ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Na'am. Ko an ɗauke point ɗin naka? Me za ka ce? Ai ba kai sallama, muna jin ka. Eh. Eh. A'a, kaga a cikin ayar za ka fitar mun me zama da mutanen kirki a cikin ayar. Na malam. Na. Zama da mutanen kirki zai sa ka gudanar da addininka. A cikin ayar nake so ku fitar mun, ba wai amfanin zama da mutanen kirki nake tambaya ba. Na'am. Amfanin jujjuya hagu da dama, me alaƙar sa zama da mutanen kirki? Na'am. Duk ba shi nake nufi ba. A cikin ayar me yake nuna mana mu zauna da mutanen kirki? Na'am. Eh. Shi kansa mai karen ya samu daraja da ai masu karen su ne ai kalbuhum, Allah ya ce karen nasu ne ai, ba na wani mutum ba ne a waje, nasu ne karen.
A baya an karanta cewa sun sai ya su wannan suhuba da ya tare da su suke samu wannan daraja, shi yasa ana imani zuwa cikin ashabu.
Oke, wai kana nufin darajar samun, to yanzu waye mai daraja, karen yake da daraja ko su?
Ma'ana shi kansa mai karen da can ai makiyayi da suka zo sai ya suhuba da su.
Eh. Eh, haka ne, ya kasance tare da su ba har karen ya zama nasu gaba ɗaya. Tabbas shi ma ya samu wannan saboda suhuba da mutanen kirki. Ya yi kyau. Na malam. Na.
Wato kwarjini da imani.
Kwarjini da imani.
Ta yadda duk mutumin da ya leƙa saboda kariya da katanga da Ubangiji ya ba su, zai koma yana mai cike da firgici da ban tsoro.
Na'am.
Saboda imani. Wantaka da suka samu.
Allah ya ƙara maka imani da kwarjini. Amma duk dabarar ka baka da amsa nan. Kai na ƙarshen ƙofa can. Eh, me zaka ce? Sai ka yi da ƙarfi, duk wanda bai da murya ya ajiye hannunsa. Na'am? Eh. Abota da mutanen kirki yakan sa me? Ni ba cewa ne a gaya mu amfanin zama da mutanen kirki ba. A ina ayat take nuna mana muhimmanci da zama da mutanen kirki? Na malam. To. Wannan gwara-gwara idan suka waya. Ci gaba, yi bayani, wataƙila ko na fa'ida. Wannan gwara-gwaran idanun nasu, wai ko ya mutum ya yi niyyar ya sace su sai ya gaba. To me ka faɗa kenan a nan? Ni tambaya ta, me ayat take nuna mana akan zama da mutumin kirki? Na malam. Eh. Yana sa me? Ta ina za mu fidda wannan ayar? Na malam. Ina jin ka. Eh. Eh, ci gaba. Na. Eh.
Ya ba wa junansu shawara akan shiga wannan kuma sun amince sun shiga kasancewar
Shawartar.
Abokin zama na ƙwarai yakan kuɓutar da kai daga halaka. To bari ku ji abin da malamai suka faɗa. Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa, ga ɗaliban ilimi in sun samu dama su koma, ya yi bayani, ya ce a nan gurin na farko dai akan kara. Allah ya ambaci kare ya shimfiɗe hannunsa, ya ce daman wannan shine al'adar karnuka. Wannan ya ce wa hadha min sajiyatihi wa tabi'atihi, yana daga cikin yanayin kare da ɗabi'arsa. Kullum idan ya kwanta ko yana gadi a wani wuri, to za ka ga ya miƙe wannan hannayen nasa. So wannan kare Allah ne ya ajiye shi a wannan wuri don in nuna wa mutane bayan kulawar da Allah yake musu, to ga kare ma shi ma yana nan ya harusuhum, yana ba su kariya. Shi yasa ya zauna a waje, bai zauna a ciki ba. Imam Ibn Kasir, Allah masa rahama, ya ce zaman karen da Allah ya ce bilwasidi a bakin ƙofa, shi kansa akwai hikima. Me yasa tunda kalbuhum Allah ya ce karen su ne, kuma dubi shekara 309, me yasa karen bai kasance tare da su a cikin kogon ba, sai zama yana waje? Amsar ita ce, ai mala'ikun rahama dama ba sa shiga inda kare ya shiga. Dan a tabbatar maka da wannan abu tun can fil azal haka yake. Tunda waɗannan mutane akwai samun rahamar Ubangiji a tattare da su, akwai kulawar Ubangiji a tattare da su, to duk da karen nan ya samu abun yabo a nan gurin, amma kuma ba a bar shi ya shiga cikinsu ba don kada a hana mala'ikun rahama su shiga inda yake. Kenan wannan yana nuna maka kai ka sani in ka ajiye kare a gidanka, to mala'ikan rahama baya shiga. Yace shi ya faɗa Ibnu Kasir, ya ce li annal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalb, mala'iku ba sa shiga gidan da yake akwai kare, kama warada fi sahih, kama yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari. Me yasa ma aka ambaci karen a nan? Yace saboda a karen albarkar su ya dandana, dalilin albarkar su ya samu albarka. Fa asabahu ma asabahum min an-nawmi ala tilka al-hal, sai abin da ya same su na dogon baccin nan sai shi ma ya same shi. Ashe shi ma karen baccin yake yi, amma mai wucewa in ya zo sai ya gan shi kamar gadi yake, ashe bacci yake yi. To kaga a nan an nuna mana fa'idoji na kyamatar ka ɗauki kare ka sa shi a gidanka, tunda kaga waɗancan mutanen ma su ma ba su sa kare a cikin ɗakin su inda suke kwanciya ba, sai suka bar shi a waje. So ajiyar kare da turke karnuka da muke yi a gidajenmu, ana kashe kuɗi ana sayan karnuka. Wani an ce ya je ƙasar waje ya sayo kare miliyan 3, naira miliyan 3 kare ɗaya. Wannan mai arha ne ma. Ya gina masa gida na kaza, gida ma a gidansa ma akwai gidan karen da ɗakinsa sosai da shimfiɗa mai kyau. Aka ce daɗin da karen ne yake ci, sai a tara maƙotansa bila adadin ba su cin wannan daɗin. Yana kula da shi. Ka mutunta kare kamar yadda kafirai suke mutunta kare. Ɗabi'ar ɗaukan kare ɗin nan, ka ajiye shi ka kai shi kana kashe masa kuɗi, ɗabi'a ce ta kafirai. Haka suke a Amerika, haka suke a Ingila. Yanzu a Amerika, Ingila, ƙasashen suna har suna da wani abin da suke ji da shi, dog benefit. Dog benefit shine duk wanda yake da kare a gidansa, to akwai wani albashi na musamman da gwamnati take ba shi saboda kula da karen. Yaron ka ƙarami a gidanka in yana da kare, to a baitul malin gwamnati, a asusun gwamnati, duk wata zai je a kai alert ma zai gani an turo masa saboda ya ɗauki wannan kuɗi ya kula da karensa, yi wa karen wanka, sai masa abinci mai kyau, ba a dukansa. Ƙwarai da gaske, kai shi asibiti, har da asibitoci ba na karnuka, a yi ta yi masa allura, ana kula da lafiyarsa. In za a tafi a sa shi a gaban mota. Mata kuma masu aurensa su aure shi, sai ka ga mace baturiya ta auri kare. Wannan karen shi yake zuwa ke kwanciya da ita. Wallahi ka ga mutum yana tafiya, yana duk inda zai je da karensa. Ko Obama da ake ta nuna shi da wani, za ga yawanci da kare a bayan shi yana, saboda kare yana da muhimmanci a wajensu. Amma mu shari'a ce mana ta yi innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Da gidan da yake da akwai kare, da gidan da aka rataye hotuna, gwamnan garin ku ne, shugaban kasan ka ne, a wani ciyaman ɗinka ne, wani ɗan majalisa ne, kare ya faɗaɗɗe wanda ya hau ya faɗi yana ta nema Duk ka je ka lanka shi, ya yi ya faɗi, amma dan jaraba wai sai ya dawo, kana nan kana liƙa shi. Duk wanda ya ajiye hoto a gidansa, mala'ikan rahama ba ya shiga. Ko hoton waye, ko malamin ka ne, ba a saka hoto a ɗaki ko a gida ko wani hoto.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba addini ba ne sa shi, rataya shi. Haka annabi ya faɗa, kuma hadisi yana nan ba canji. Innal mala'ika la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Ka je ka kwanta a ɗakin da mala'ikan rahama ba zai zo ma ba, ka je su ta ɗirkanka ana dukan ka, ba za ka je mutum ba wanda zai taimaka maka. To haka Imam Ibn Kasir ya faɗa, ya ce wannan wa hada fa'idatu suhbati al-akhyar, wannan shine fa'idar zama da mutanen kirki zababbu. Kai ƙoƙari ka nemi abokin ƙwarai, kar ka zauna da abokin banza, kada ka zauna da mutumin banza, kada ka zauna da matsiyaci, kada ka zauna da wanda yake nufin sharri, ɓataccen mutum zai maka illa. Yace idan har wannan kare ya samu ambato a cikin Alƙur'ani don saboda ya zauna da mutanen kirki, to ai wani kare, kai da ka zauna da wasu mutanen kirki, ai ya fi cancanta ka samu yabo a wajen Allah. Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa shi ma ya faɗa, ya ce Ibn Atiya ya ce, ya kawo riwaya daga Abul Fadl Al-Jauhari, yake cewa inna man ahabba ahlal khair, duk wanda ya so mutane masu alkhairi, to lallai zai samu albarkarsu. Duk wanda ya so mutanen alkhairi, nala min barakati, to zai samu albarkarsu. Ka so mutanen kirki ake so a ce maka. Son mutanen kirki yakan saka a amfana da albarkarsu. Yace kalbun ahabba ahla fadlin wa sahibahum fa dhakarahu Allah. Kare ne fa ya so mutanen kirki, ya kasance tare da su har ya samu matsayin da Allah zai ambace shi fi muhkami tanzilihi. Kaji kana son mu'minai, kana son sahabbai, kana son tabi'ai, kana son ƴan uwanka mu'minai da kake rayuwa da su, ai min babi Allah, min babi aula. Yace to wannan rarrashi ne da jan hankalin mu'minai da ɗaukaka darajarsu da waɗannan kalmomi masu daɗi, kuma musamman waɗanda suka ce suna son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya yabi kare a cikin Qur'ani, ya ambace shi a cikin Qur'ani a nan saboda yana tare da mutanen kirki. To ina ga wanda yake tare da Annabi, ina ga wanda yake son manzon Allah, ya ce shi Ahlus sunna ne, shi manzon Allah yake so, shi sunna Annabi yake yi sallallahu alaihi wa sallam. Riwaya ta zo daga Anas ɗan Malik, ya ce wata rana ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kharijan min al-masjid, muna fitowa daga masallaci, sai muka haɗu da wani mutum a ƙofar masallaci. Sai ce, ya manzon Allah, mata sa'a, yaushe ne ne tashi alƙiyama? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma adatta laha. Sai Annabi ya ce da shi, me ka tanadar wa tashin alƙiyama? Fa ka'anna ar-rajul istakan, kamar mutumin ya nuna gajiyawa, sai ce kai kiyama. Sai shi, ya Rasulullah, ma adattu laha kathira salatin wala siyamin wala sadaqa. Ban tanadar wa wannan ainihin wato kare, wato wannan kiyama ba, yawan sallah ko yawan azumi ko sadaka ba. Gaskiya ni ba da wani tanadi mai yawa, sai dai ni gaskiya ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kawai sai Annabi ya ce da shi, to fa anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. A wata riwayar Anas ɗan Malik yake cewa fa ma farihna ba'da al-islam farahan ashad min qawli Nabi sallallahu alaihi wasallam fa anta ma'a man ahbabta. Ba mu yi farin ciki da wani abu ba mafi tsananin farin ciki irin farin cikin da muka ji Annabi ya ce mana kana tare da wanda kake so. To yanzu kai in kana son Annabi kana tare da shi. Amma Alqadi Iyad ya faɗa alamar son Annabi, alamatu muhabbatihi ittiba'u athari sunnati. Alama kana son manzon Allah da gaske a ga kana bin sunnarsa. Yace fa ana uhibbu Allah wa rasulahu wa Abubakar wa Umar. Annabi zai ce ina shaida muku ina son Allah, ina son manzon Allah, ina son Abubakar Ina son Umar. Fa arju an akuna ma'ahum, ina fatan in zamanto tare da su. Wa in lam a'mal bi a'malihim, ko da ku ban yi aiki irin na Abubakar da Umar da manzon Allah ba da sauran sahabbai ba. Jama'a, wannan hadisin yana nuna mana muhimmancin ka nuna ƙaunarka ga ainihin wato mutanen kirki, kuma ka zauna da ainihin wato mutanen kirki. To me Allah ya sake cewa akan waɗannan matasa?
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Allah madaukin sarki yake cewa wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum. Kamar haka muka tashi waɗannan mutane dan su tambayi junansu, su yi tambaya a tsakaninsu. Qala qa'ilun minhum kam labistum, wani daga cikin su ya ce wai kai, kwanan mu nawa muka zauna a nan, ko shekara nawa muka zauna, ko yini nawa muka zauna? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Sai wasu suka ba da ansa a ciki suka ce kai, yau ai kwana ɗaya muka yi kuma rabin kwana. Qalu rabbukum a'lamu bima labistum. Sai dai suka ce kai, gaskiya Ubangijinku ne kaɗai ya san kwana nawa kuka yi ko shekara nawa kuka yi. Su a junansu suka yi wa kansu tambayoyi, suka ba kansu ansa. Amma idan kuna so ku gane, fa ba'athu ahadakum bi wariqikum hadhihi ila al-madina. Da wanda suka zo kwanciya da kuɗin su aljihu tun da wancan lokacin, sai ɗayan su sai yake ce da su, ku aiki wani daga cikin ku da wannan kuɗin naku ya shiga wannan garin. Bi wariqikum, in an ce warik ana nufin kuɗin su, ila al-madinati, zuwa ga wannan garin. Falyanzur ayyuha azka ta'aman, ya je ya duba ya zaɓo muku abinci mai kyau, mai tsafta, mai daɗi, shine azka ta'ama. Wal ya'tikum bi rizqin minhu, ya zo muku da arziki daga wannan kuɗin. Rizqin ana nufin abinci, ma'ana wal ya'tikum bi ta'amin minhu, sai Allah ya ambaci abincin da sunan arziki. Wal yatalattaf, sannan ya tausasa, ya bi a hankali wajen bincike da neman abincin, kada ya zo ya bari ya yi wani abin da za a gane shi baƙo ne a gari. Wala yush'iranna bikum ahada, kada wani ya gane ku, ko mutum ɗaya a cikin gari. Nan gurin Allah madaukin sarki yana so ya nuna mana cikakkiyar mu'jizar da ta faru. Su kansu sun gane cewa kai, lalle Allah ya amfani da su ya nuna ƙarfin mulkinsa da sarautarsa. Bayan wannan cikar muddatu tawila, lokacin nan mai tsawo da suka kwanta suka yi wannan dogon bacci da ba taɓa irinsa ba, Allah ya ce muka tashe su daga baccinsu dan sashen su yi tambayi sashi. Kamar dai su akan sun ji kai, wannan bacci ko yayi tsawo, sai duk Allah ya sa suka farka. Shine Allah ya hakaito mana ya yanayin tambaye ya kasance. Sai wani yake tambaya, wai wannan baccin da kuka yi a cikin wannan kogon kwana nawa kuka yi? Sai wasu suka ba da ansa, ai kwana ɗaya muka yi. Dan sun duba suna kamar rana ta faɗi ne. Sai suka duba kuma sai suka ga ranar bata faɗi ba, sun hango ta. Suka ce kai, au ba da yau, ko kuma dai rabin rana ne, ko mun yi bacci tun da asuba ne sai yamma muka tashi.
Shekara 300 ba. Malaman tafsir suka ce zai iya ko shakka ne suke yi, yawman aw ba'da yau, ko kwana ɗaya ko kuma rabin kwana muka yi. To shine Alƙur'ani ya hakaito mana wasu daga cikinsu sai suka mayar da ilimin sanin adadin lokacin da suka zauna a wannan wuri na Allah ne. Qalu rabbukum a'lamu bima labistum. Kaga tauhidin kenan. Tunda dama yan tauhidi ne da aqida. Sai suka ce kai, ai ubangijin ku shi ya fi ku sanin me kuka zama. Abdullahi dan Abbas ya kafa hujja da wannan aya, shi kuma ya ƙoƙari a ilimin sa ya zakulo mana mutum nawa ne. Su nawa ne wai waɗannan matasa? Yace su bakwai ne. Kuma wannan aya ce ta nuna su bakwai ne. To ta yaya? Yace a ayar an ce qala qa'ilun minhum kam labistum. Kaga wannan qa'il dai ka san mutum ɗaya ne. Wani daga cikin su, mutum ɗaya a cikin su kenan, ya ce kam labistum, kaga ɗaya ya fito. Sai ya ce da aka zo ba da ansa sai suka ce ƙalu, a wajen jawabin ƙalu labisna yawman aw ba'da yawm. To ya ce a larabci kuma in an ce ƙalu to jam'i ne. To jam'i kuma mafi ƙarancin jam'i mutum uku ne. To za mu ɗauka mutum uku ne. Mutum uku a cikinsu suka ce kai yawman aw ba'da yawm. Sannan kuma sai ya sake kawowa wasu daga cikinsu sai suka mai da ilimin abin ga Allah, shi ma sai ya ce ƙalu. Ƙalu nan jam'i ne, ya ce aƙallul jam'i talata, mafi ƙarancin jam'i mutum uku ne. Ya ce to kaga ɗaya ya yi tambaya, uku sun ba da ansa, uku kuma duk sun daɗa mai da abin game ga Allah. Shikenan fatilka sab'atun kamila, sun zama bakwai kenan cikakku, in ji Abdullahi ibn Abbas, sarkin karatu kenan. A lokacin da ya rasu aka binne shi, aka ce ka yau an binne ilimi, yau ba an binne ilimi, akwai karatu, akwai karatu. Haka ya faɗa kuma kansa a tsaye ya fassara almajiransa ya wuce, ba wani wanda ya ina ya ce ba haka ba. Fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadinati falyanzur ayyuha azka ta'aman وليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. Yace idan kuka shiga ku tafi ku je ku nemo wannan abinci a wannan gari. Wannan gari wani garin ne? Garin da za su nemi abincin, garin da suke ciki, wadda a nan aka tsayar da su a wannan kogo suka yi wannan bacci. Wasu kuma suka ce ilal Madinati, tunda ya kawo shi da ma'arifa, ku tafi zuwa garin nan da da suke zama, garin da suka zauna kafin su shiga kogo. Ka koma can garinmu da muka zauna kafin mu zo kogon nan, ka je ka nemo mana abinci. Duk lokacin da ka zo to ka nemo kasuwa, sannan idan ka shiga kasuwa ka nema mana abinci mai kyau mai tsarki, tunda mun yi bacci mun tashi muna jin yunwa. Shine falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf. Allah yayi amfani da waliyatalattaf, wato yayi ƙoƙari yayi amfani da al-lutfu a fi istighfa wajen koye kansu, yayi amfani da dikka wajen amfani da hila da dabara wajen neman wannan abinci da shiga wannan gari hatta kar wani ya gane ku. Shine ya ce wala yushiranna bikum ahad. Yace innahum in yazharu alaikum, ka karanta na'am.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Assalam. Allah ya ce, kaga can ya ce wala yushranna bikum ahada innahum in yadhharu alaikum, lalle su waɗannan mutanen gari idan har suka gane ku, in yadhharu alaikum yatlu'u alaikum, suka tsinkayo ku, suka gane ku, kuma suka kama ku. Asalin az-zaharu wato ana nufin abin da zai fito fili ki bayyana. In lamarin ku ya bayyana, yarjumukum, to gaskiya fa za su jajjefe ku, dan za su ga wasu bakin mutane ne da ba san su ba shekara 300. Yarjumukum, za su jajjefe ku da duwatsu har sai sun kashe ku, saboda ku din wasu mutane ne daban ba irinsu ba. Yanzu kai bari in tambaye ka, kawai yanzu muna nan sai wani mutum ya zo mana ɗan shekara 300 da ta wuce, akwai mai zama a nan? Ni da ko ni da nake fassara wallahi gaba zan shekara 300, a ce wannan mutumin shekara 300 ai bai gani ba. A ce mutumin shekara 300 ne da ta wuce, to za su ɗauka ku wasu mutane ne daban, kun zo ku musu wani abu, wata halitta ce. Yarjumukum, ko kuma an su muku mai sauƙi, au yu'idukum fi millatikum, millatihim kai ko sai su dawo da ku hanyarsu ta shirka. Idan ku suka dawo da su, da suka dawo da ku hanyarsu ta shirka, walan tuflihu idan abada, to shikenan kuma babu ku ba na bauta. Kuna cikin ɗan tauhidin ku, Allah ya yi muku karama, ya girmama ku, daga baya kun zo an dawo da ku bayan kun gudu wancan gudun da kuka yi, kuma an dawo da ku hanyar kafirci, hanyar shirka, to walan tuflihu idan abada. Allah yana nuna duk wanda yake rayuwa akan hanyar shirka da kafirci bai zai taɓa rabauta ba. Shi yasa ka zama mai tauhidi, mai aƙida, ba bautar kabari, ba bautar wani Allah, ba shirka, ba kiran wani Allah, ka riƙe Allah shi shi kadai. In ba haka ba, walan tuflih idan abada, har abada ba za ka rabauta ba, za ka rabauta ba. Kenan kun ga wannan yana nuna mana lallai waɗannan mutane sun shiga cikin wani yanayi na firgici da ainihin wato tsoro da damuwa. To insha Allah idan mun zo sati mai zuwa, to za mu ji meye ya faru da suka shiga garin, suka je neman abincin, yaya aka yi, me ya faru insha Allah al-usbul qadim. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.